Irin nau'i ne na tozartarwa, ba kuma nasiha kawai ba. Sau da yawa wasu wurare sai ka ga idan ana so a ɗaukaka ko a ɗan yi wani abu ma liman a matsayinsa na limami, madadin a masa abin cikin sirri, sai ga sai an tara jama'a, sai an zo ana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan shi ma bai dace ba. Idan da a yi wa liman abu na alkhairi, na kyautatawa, to a masa ne a gefe ba tare da jama'a sun sani ba. Amma a zo a ce a yau da mu ba wa liman abu kaza, a tara jama'a, a zo a ce gashi nan, wani ma har sai an ebo mi, sai an ebo masu 'yan midiya sun zo sun ɗauka. To duka wannan ba nau'i ne na alheri ba. Ana buƙatar idan da a kyautata ma liman, a masa cikin sirri. Nasiha da a masa, kyautata masa da ya ɓangare na rayuwa, a masa ba tare da wasu ma sun sani ba, kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa cewa lallai yin nasiha a cikin jama'a wani irin nau'i ne na mene? Na tozartarwa. Kana sallah tare da liman sai ka ga ya kuskure a cikin sallansa, to ba wai a cikin lokacin da yake magana din ko lokacin da idan da sallah za ka same shi ka masa magana ba, a'a, sai ka bar shi sai kai da shi, sai ka kira shi ka masa magana ko ka masa waya ka gaya masa cewa kaza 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 da sauransu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Irin haka ya tuna mun da kwanakin baya muna tare da wani yake ce mun ya yi sallah a bayan wani wanda babban mutum ne kuma babban malami, wanda yake yana da cikin malamai wanda idan an faɗi sunansu da cewa eh, malam wane. Ya ce amma da suke sallah tare da shi sai ya ga a cikin sallolin nasa akwai wasu ‘yan kurakure wanda a matsayinsa kuma shi yana ga da bai kamata a ce an samu wayannan kurakuran ba. Ya ce to amma da Allah ya taimake shi sai ya masa waya, ya kira shi, ya tura masa a rubuce a waya. Amma cikin ikon Allah da malamin ne ya karanta, ya kira shi kai tsaye, shi ba ma ta wayan ya sake turo masa ba, ya kira shi yana masa godiya akan mene? Akan nasihan da ya masa na kuzakuran da ya ga yana aikatawa wajen mene? Wajen gabatar da ibada. To haka ake buƙata, idan ka ga limamin ka yana wani abu wanda ba daidai ba, to ka yi ƙoƙari ka tunasar da shi a lokacin da babu jama'a tsakanin kai da shi. Mala ya ce wa in khalaftani wa asaita qawli, amma idan ka saba mini, idan ka saba min kuma ka saba abin da na faɗa ɗin nan, inji Imam Shafi'i game da nasiha kenan, ya ce to fala tajza iza lam tu'til ata, kada ka zarge ni idan na yi tur da abin da ka gaya min. Idan ka zo kana min nasiha cikin jama'a na ki sauraron ka, to ka sani wannan ka'ida da na faɗa maka na farko ne ka ki bi, shi yasa ba dan saurare ka ba. Saboda haka wajibi ne idan da a yi nasiha wa liman, a masa nasiha a sirri, a masa nasiha a ɓoye, a masa nasiha ba tare da sani a cikin bayanin jama'a ba, saboda darajansa da kuma martaban da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Bayan nan mala yake wa bagi ihsanu zanna bihi, kuma wajibi ne ka yi kyakkyawan zato ma limami idan.